Senator Tijjani Yahaya Kaura, Secretary to the State Government, Head of Service, our elders and fathers here present, leaders of our great party, APC, here present, distinguished guests, members of the press, ladies and gentlemen, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I am incredibly delighted to welcome you all to this auspicious and important event of the inaugurations of the Presidential and Gubernatorial Campaign Council for Zamfara State. For me, this is a joyous moment considering the caliber of men and women that have been carefully selected to spearhead the 2023 Presidential and Gubernatorial Campaign Great Party APC. After careful and wide-range consultation, it was overwhelmingly decided that this great and historic mission of mobilizing support for our great party to attain the desired victory in the 2023 fall shall be headed by some distinguished and illustrious personalities in the state. To this end, the Presidential Campaign Council is headed by distinguished Senator Kabiru Garba Marafa as the state coordinator of Zamfara State. Similarly, the Gubernatorial Campaign Council is headed by His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Shettima as the chairman of Gubernatorial Campaign Council. In the same vein, Senator Tijani Yahaya Kaura is the Director General of the Gubernatorial Campaign Council. The Secretariat will be headed by Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi at the Secretary of the Campaign Council. Detail of membership of the respective council is as follows. In the Tinubu Shettima Campaign Council, the State Coordinating Committee is as follows. Senator Kabiru Garba Marafa, Chairman, State Coordinator. Hajiya Sadiya Umar Farouq, member. Alhaji Ahmed Suleiman Leda, member. Honorable Aminu Sani Jaji, member. Alhaji Tukur Danfulani Mai Katako, member. Musa Ardo, member. Aisha Waziri, member. Bashir Ahmad, member. Honorable Abubakar Abdullahi Doctor, member. Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda, member. Honorable Rabiu Garba, member. Honorable Yahaya Kanuma, member. Barrister Junaidu Aminu, member. Honorable Abubakar Espa Dambo, Honorable Faika Ahmad Marshall, Honorable Yusuf Zubu, Honorable Muzakir Sidi Bawa, Alhaji Lawali Balarabe Izala Maradun, all senatorial candidates to serve as members of this committee, all House of Representatives members to be members of this committee, all local government coordinators, all State House of Assembly candidates. Alhaji Ali MC is the director of mass mobilization of this Tinubu Shettima Campaign Council. Honorable Ahmad Maradun, Director of Publicity. Alhaji Yusuf Idris Gusau, Director of New Media. Mala Abubakar Sodangi, Director of Ulama. Mala Ahmad Ismaila, Director of Religious Bodies. Honorable Abdullahi Spiro, Director of Tinubu Shettima Support Group. Alhaji Haliru Muhammad Magaji, Director of Community-Based Institution. Alhaji Abubakar Umar, Director of ICT and Data Management. Similarly, we have patrons of this Tinubu and Shettima, which Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura as the patron, MD Abubakar, former Inspector General of Police, Alhaji Ahmad Dogon Koli, Alhaji Abdullahi Ja'o Zurmi, Alhaji Siddiqui Takwas, Hajiya Amina Yusuf Garba MNI, and we have the secretariat, which will be headed by Alhaji Kabiru Balarabe to serve as Secretary of the Committee. Alhaji Isa Moriki, Deputy Secretary. Alhaji Siraj Muhammad Boyi, Assistant Secretary. Alhaji Ibrahim Suleiman, Chief of Staff, as a member. Alhaji Lawal Hussaini Pamse, member. Alhaji Kabiru Gayari, HOS, member. Alhaji Abubakar Jafar Maradun Pamse, member. Alhaji Saadu Faru Pamse, member. Dr. Mikael Barau, Dr. Mikael Ibrahim Barau, member. Dr. Jalaluddin Ibrahim, member. Alhaji Abubakar Umar, member. Alhaji Aliyu Biki, protocol of this committee, and Honorable Hussein Isa, member. Hamza Mande Safi as member. In addition of the Zamfara State Governorship Campaign Council, the list here is His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar to serve as the chairman. His Excellency Ambassador Bashir Yuguda Gusau, Deputy Chairman 1. Honorable Tukur Umar Danfulani, Deputy Chairman 2. His Excellency Sani Abdullahi Shinkafi, Deputy Chairman. Honorable Sanda Danjari Kwatarkwashi, Vice Chairman 1. Honorable Muhammad Umar Birnin Magaji, Vice Chairman 2. Honorable Siraju Mai Katako, Vice Chairman 3. We have Senator Tijani Yahaya Kaura as Director General of the campaign. While Malam Ibrahim Wakala Liman, Deputy Director General. We have Right Honorable Nasiru Muazu Magarya, Deputy Director General 3. Honorable Abu Doctor, Coordinator Zamfara Central. Honorable Ibrahim Jibo Magayaki, Coordinator Zamfara North. Honorable Abubakar S. Power Dambo, Coordinator Zamfara West. Professor Abdullahi Muhammad Shinkafi to serve as the Secretary General of the campaign. Honorable Ibrahim Maaji Gusau, Deputy Secretary General. Honorable Ibrahim Umar Dangaladima, Assistant Secretary 1. Honorable Abdulkadir Mijinyawa, Assistant Secretary 2. Honorable Sani Musa Mafara, Assistant Secretary 3. Members as we took from each of the zones and local government. But in a local government, we brought out sole administrators to be part of the campaign council, which in Gusau, that is the central zone, we take Sanusi Sarki. Honorable Kabiru Ladan Maigoro to represent Zamfara North, and Honorable Ahmed Balarabe Anka, Zamfara West. And honorable commissioners that can present as the main committee, Honorable Aliyu MC, Zamfara Central, Honorable Abdullahi Muhammad Gurbin Bore, Zamfara North, and Honorable Nasiru Masama should serve as a member from Zamfara West. From the SAS committee, we have Honorable Bashir Madaro Kuriya, Zamfara North, Honorable Umar Guga, Zamfara Central, and Honorable Abubakar Aliyu Danmadami to represent Zamfara West. The members from the DG's committees, we have Honorable Idris Rikiji, Zamfara Central, Honorable Nasir Abubakar Zurmi, Zamfara North, and Honorable Ibrahim Danmaigandi Maradun, Zamfara West. The patrons of this Gubernatorial Campaign Council include His Excellency Senator Ahmed Sani Yariman Bakura, Honorable Sadiya Umar Farouk, H. Mahmud Aliyu Shinkafi, Senator Lawal Shu'aibu, Senator Sahabi Ya'u, Senator Kabiru Garba Marafa, Honorable Lawal A. Makaman Kaura, H. Malam Yahaya Abdulkarim, H. General Mansur Muhammad Dan Ali, Malam Abdulkadir Mai Kiyo Maradun, Alhaji Aliyu Mai Kwarya Gumi, Alhaji Hassan Damri, Alhaji Siddiqaki Takwas, Malam Umar Mai Littafai, Honorable Abu Zahara, Alhaji Yahaya Maradun, Alhaji Muhammadu Ruwa, Muhammad Aliyu Anka, Abdullahi Sauro Kanoma, Sanata Sa'idu Idris Samaho. While we have advisors, Senator Lawal Hassan Daniya is advisor on political, no, Hassan Daniya, yeah. Senator Hassan Daniya is advisor on No, this is, I think you have mistake on that. We have the advisors. Okay, let me just call the advisors' name so that it can be sorted out by the secretariat on the portfolios of each and every advisor. We have Senator Hassan Danya, Honorable Aminu Sani Jaji, Honorable Sambo Marafa, Honorable Abdul Malik Zannan Bungudu, Honorable Muttaka Rini, Honorable Ali Akilu Dama Bungudu, Honorable Dr. Nur Isa, Honorable Bature Umar Sambo, Honorable Sanusi Garba Rikiji, Honorable Umar Jibo Bukkuyum, Honorable Shaya Mafara, Honorable Awalu Alhazai, Honorable Abubakar Usman Gora, Honorable Bashir Lawal Mai Shinkafa, Honorable Jawo Abdullahi Zurmi, Honorable Abdulmumini Abubakar Anka, Honorable Ahmed Gumi, Ibrahim Musa Gusau, NFF, Nigerian Football Federation, Honorable Shehu Isa Barden Gusau, Honorable Sani Galadi, Honorable Dandare Dako, Honorable Atiku Durbi, Honorable Kabiru Sarkin Aski, Honorable Umar Musa Gumi, Honorable Aminu Adamu Papa, Engineer Abdullahi Abdulkarim Tsafe. And we have the following directorate. We only call the names of the directors of the campaign. So the remaining names should be published after carefully
Ka riga ka kashe PDP, shi kenan, ba kowa cikin.
The Director of Contact and Mobilization, Director of Contact and Mobilization is Honorable Musa Zubairu.
Kashe ta.
Director of Strategic Communication is Honorable Ibrahim Dusara, while all the deputy directors and assistant directors, secretaries will be announced later. We have Director of Publicity, Honorable Ibrahim Damalikin Gidanguga, that is the spokesperson. We have Director of Youth Mobilization, who is Honorable Yazid Umar Danfulani. Director of Sport Group, Engineer Babangida Abdullahi. Director of Fundraising, Senator Hassan Mohammed Nasiha, Deputy Governor. Director of Finance, Honorable Sufyanu Bashir Guda. Director of ICT and Data Management is Honorable Yahya Mohammed Tambura. Director of Intelligence and Security, DIG Mamman Safi. Director of Person with Disability, Honorable Ismaila Mohammed. Director of New Media, Honorable Ibrahim Bello IBG. Director of Transport and Logistics, Honorable Rabiu Garba Gusau. Director of Non-Indigent, Dr. Joel. Director of Dua and Dawa and Preaching, Malam Bakar Sodangi. Director of Campaign Planning, His Excellency Mukhtar Shehu Idris Kogunan Gusau. Director of Legal Matters, Honorable Sani Mohammed Takori. With this list, with all the names, you have been chosen to partake in this great and historic mission in recognition of your proven integrity, willingness to make sacrifice for our state and country, and commitment to the cause of your local community and our party in general. You have before you a spectacular opportunity to lend your valuable contribution to the mission of charting brighter course and future for our state and country. I am confident that you have the capacity and all it takes to ensure the victory of APC at the polls in the 2023 general elections. I urge you to ensure that all electioneering activities are conducted within the ambit of law, particularly the Electoral Act 2022. Our party is founded in the basis of respect for the rule of law, and we must strive to uphold this noble principle at all times. You shall mobilize all the resources at your disposal to convey to the wider public and mission and visions of our presidential candidate, His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Let all people of Zamfara State know that this illustrious personality, doyen of contemporary Nigerian politics and a bridge builder, has a great mission of taking Nigeria to a higher development pedestals. Let everyone know that support Supporting our party's presidential and other candidates will translate into a greater prosperity for the people and greater development for our state and country in general. In devising campaign strategy, you shall make wide consultations with the stakeholders, including our community leaders, religious leaders, trade groups, and all interest groups that wish to lend their contribution toward achieving the desired objectives. Zamfara State, more than at any other time in its history, is united in a shared desire for the sustenance of policies and programs that will promote peace and security. We are all united in our commitment to building a new Zamfara State and a new Nigeria, inshallah. The commitment to building a new Zamfara State has been the mission of my administration right from day one. Alhamdulillah, despite all the challenges we have been confronted with, we have done a lot to bring a new lease of life for our people. We are winning the battle against the banditry by the day. Even though we have to channel huge resources into the security sector and provision of support to the victims of banditry, we have succeeded in implementing various projects and programs that have direct bearing on the life of our people. We will consolidate this achievement and implement more projects, policies, and programs in the future, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala guide you in the discharge of this critical assignment. May He give our party victory in the coming election. Thank you, and God bless all of you. Thank you very much.
Ka taimake mu, ka taimake mu.
A lot of duplications on the list. Some names were appear on the gubernatorial and the presidential. Therefore, after this, the secretariat will sit down and director generals and the coordinator for presidential candidate will sit down and sort out those names that appear in two places. So it is going to be sorted out, and I assure each and every member of this party will be involved for maybe one committee. So thank you very much.
Subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa, wanda cikin hikimarsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana da wannan wuri da kuma wannan al'amari da muke gudanarwa a yau. Cikin hikimarsa da yardar shi ya mana zaɓi na al'amura da yawa. Babu shakka, duk yadda ake martaba ɗan adam, Allah ya nuna da ya sauko mana da ayoyi iri daban-daban. Abin da ya rage shi ne mu yi aiki da su, mu samu ci gaba, mu samu walwala, mu zauna lafiya, ko kuma mu watsar da su, mu haɗu da fushin Allah, Allah ya kare mu. Zan yi magana a taƙaice, kamata ya kawai yi godiya ga mai girma gwamna, amma ina son ɗan yi matashiya akan wasu abubuwa da na ɗauka jiya da yau da kuma gobe da za mu yi. Dan uwana al'ummar jihar Zamfara, kowa ya san abin da ya faru a wannan jihar tamu a shekarun da suka gabata. Kuma kowa ya san abin da ya faru har ya haifar da abubuwan da muke gani yau, kuma muka samu kanmu inda muke bayan addu'o'i da al'umma suka gudanar da yawa na Allah ya zaɓa mana abin da ya zama alkhairi. Kuma Allah ya yi zaɓi a tsakanin. Kowa ya san abubuwan da suka haifar da wannan. Abin da ya sa na kawo wannan shine sanadiyyar sulhu da an yi, wanda mai girma tsohon gwamna ya faɗi da bakin shi na ji. Ya ce lokacin da aka yi sulhun nan, wallahi ba bindiga aka samu shi aka yi ba. Shi ne ya ga dama ya ga ya cancanta bisa shawarwari da ya samu a matsayin shi na shugaba wanda mu mun ka amince muka ce shugabanci al'amarin nan, ya sa hannu ya ce ya yarda da faɗi tashi da mai girma gwamna yake yi, wanda ya kamata a yaba mashi. Domin duk wanda ya yi abin da ba ka iya yi, ya kamata ka ga ka yaba mashi. Ni na yaba mashi, na gaya mashi abin da ya yi, na tabbata ni ba zan iya yi ba. Don haka ina yaba mashi, ina mashi jinjina. Mai girma tsohon gwamna ya yaba mashi, ya mashi jinjina. Saboda duk da girman da Allah ya bashi da komi ya ajiye, ya ce a zo a zauna a yi A ga ya za a ce da Zamfara gaba. Mulkin nan ba shi ya ba shi ba, Allah ya ba shi. Kuma addu'a an ga an ce Allah ya ba da zaɓi zuwa so mai girma tsohon gwamna ya ga cancanta wannan abu, shi kaɗai ya tashi da safe ya je ya sa hannu a takardun da ni kai na gudu na tashi na gaishe na sa hannu a takardun. Allah ya sani tsawon lokacin da muka yi tarayya da shi cikin wannan gwagwarmaya da an kai, shi ne girma tsohon gwamna, na ba shi shawarwari na tsakani da Allah wanda nake roƙon Allah ya sa ya haɗa ni da makarrabai waɗanda za su iya ba ni shawarwari da na ba shi. Kuma a matsayin shi na shugaba kuma mai ilimi, musamman na Islam, ya ga abubuwan nan da aka faɗa ko aka faɗi su ne maslaha ga mutane, don ba maslaha mu bace, maslahan mutane ce. Yana da abubuwan da zai yi, yana da abin da zai ci, yana da komai da zai yi, amma wanda yake bayan shi kuma wani hali yake ya sa hannu a waɗannan takardu, ya amince da dukkan abin da ya amince. Mu a matsayinmu na waɗanda mun ka ce mun yadda kai mana jagoranci, mun ka ce mun amince a zuwa ya bari. To ina muke yau? Musamman daga cikin gidansa akwai mutane da yawa waɗanda su kyauta ba, sun mashi mutunci mai yawa, amma wannan ruwansu su ma suna da 'yanci su abin da suke so.
Can da suke ba kowa.
Amma akwai har yanzu kaɗan daga cikinmu, daga gidan shi, daga gidana, wanda suke ta mutsula, wanda suna cikin waɗanda sun haddasar da wancan fitina, kuma suna na a kai suna ganin sai sun ƙara haddasa wata fitina. To ni shawara ta shi, ita siyasa don kowa yake. Wanda yake yin siyasa domin mai girma gwamna ya kamata ya son ya so da mai girma gwamna. Wanda yake don mai girma tsohon gwamna ya so gwamna, ya so da domin mai girma tsohon gwamna. Wanda yake don ya so mai girma tsohon gwamna, ya so gwamna domin ni. Mu yi ƙoƙari mu kauce ma fitina, domin ita fitina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bacci take, kuma Allah ya la'ane ta ne ya. Ya kamata abin da ya faru ya zama mana darasi, ya kasance mun yi amfani da shi domin gyara gaba, domin bai da tarbiyya ga waɗanda suka biyo. Amma wanda ya ga haka bai mashi ba, yana iya ci gaba, kamar yadda na ji an ce mai girma tsohon gwamna ya faɗi a garin Talatan Mafara. Ni zan nasa daban, akwai abokin siyasa da ciyaman na ƙaramar hukumar Maru. Na taɓa jin lokacin da aka ce magana a kan sulhu, ya ce da ya ce kallawa ta san inna, kuma inna ta san kallawa. Ya ce to amma yau ga inna ga kallawa sun haɗu wuri guda, don haka abin da ya rage sai a watsa wuta. To ni ina son in yi muna nasiha don Allah, abubuwan nan da suka faru ayoyi ne daga Allah ya karanta da mu. Ya ɗaga wanda yake so ya ɗaga, ya kuma saukar da wanda yake so ya saukar. Wannan ne shi kuma ɗagawa da saukarwa aiki shi, babu wanda ka iya ɗaga wani ko ya ɗaga wani. To mu yi amfani da wannan sulhu mu kawar da idonmu akan waɗanda Allah ya ɗaga sanadiyyar wannan sulhu, a ce dole sai sun sauka wani ya hau ko wani ya wani abu. Gwamnati faɗi gare ta, kuma gwamna gwargwadon hali, kamar yadda ce, yana yin abubuwa wanda ba dukkan mutum shugaba ga yi ba. Zai iya dubawa a duba a ga me ya kamata ya wa kowa. Mu a matakinmu na tabbata duk abubuwan nan da suka faru mun sanya su baya. Idan aka yi la'akari da wannan list da aka karanta yanzu, wanda rabin shi mai girma tsohon gwamna ya ba da input kusan kashi 71 ciki. In aka lura da ɗaya wanda rabin shi na ba da input sama da kashi 80 ciki, to za a ga cewa babu shakka akwai alamin yafiya da kuma an yarda da abin da aka faɗi daga baka. Kuma an sanyo kowa da ya kamata a sa ba tare da la'akari da me ya faru jiya.
To ina son mu yi amfani da abin da ya faru jiya mu gyara yau ɗinmu saboda gobenmu ta kyawu, kuma mu bar tarihi baya wanda na baya za su ce alhamdulillah, shugabanninmu sun dora mu akan hanya mai kyau. Mai girma gwamna, muna godiya da wannan dama da ka bamu. Bi izinin lahi ina tabbata maka baya yiwuwa mu yanzu a matsayin da Allah ya kai mu, mu koma mu dubi baya mu ce wani ya mana laifi har muna son mu ladabtar da shi ko mu cutar da shi saboda bai yi mana wani abu ko kuma don ya yi mana wani abu. Babu ɗayan wanda zai wannan, na tabbata. Kuma za mu shiga lungu da sako mu gwada mutane alfanun zaman lafiya da sulhu domin kare rayuwarsu da dukiyoyinsu. Za mu yi aiki tare inda ya kamata, inda kuma kowa zai yi aiki daban-daban, za mu yi aiki tukuru domin mu tabbatar da jam'iyyar mu ta samu galaba. Kuma za mu haɗa kanmu mu nemi haƙƙinmu musamman a gwamnatin tsakiya, wanda sai ta haka ne za mu iya samun mukaman da ya kamata a bamu mu baiwa waɗanda za su yi faɗi tashi cikin wannan harka. Sannan kuma mu duba yanayin talakawa, musamman 'yan gudun hijira da aka bar mana, marayu da matan aure wanda suna nan an kashe mazansu da sauransu, domin mu ƙwato haƙƙoƙanmu a gwamnatin tsakiya, wanda in ma mu yi ba to babu wanda zai mana. Kowannen mu ya ɗauki wannan alwashi cewa za mu yi aiki tare mu yi a gane duk wanda muka kai duka ma muna takara, kuma za mu je za mu ci gaba da wannan. Da girma kuma da tabbatar maka za mu yi wannan aiki tsakanin mu da Allah kuma gwargwadon yawan mu, kuma za mu haɗa kowa da zo a yi. Da kuma mabiya, ina kira gare ku ku sani wanda za su yi wannan aiki mutane ne ba mala'iku ba. So za mu iya kure. Idan an ga kure, kamar yadda gwamna ya ce an yi wannan list, wani ya fito nan ya fito nan, gwamna ya ce za a duba a gyara, domin ita siyasa son take a buɗe kowa ya shigo, wanda bai shigo bai shigo, wanda ya shiga nan ya tsaya a wurin da ya kawo wani. To mu ma mun yi wani kure da Allah ƙofofin mu da suke Muhammad, musamman abokin aiki na da Kaura, na san shi da wannan. So za mu tsaya mu duba mu ga za a gyara domin mu gudu tare mu tsira tare. Ina fatan Allah ya ba mu ikon yafe ma juna in har mun yi ma juna laifi. In ma babu laifin wani yake ganin kamar an yi, to Allah ya gane da shi, mu ma ya gane da mu, ya gane da kowa. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a cikin jihar mu da yankin mu da ƙasar mu da ma duniya da baki ɗaya, domin sanin kowa ne al'amarin zaman lafiya abu ne wanda ya addabi dukkan ƙasa. Muna godiya da wannan dama da aka bamu, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu. Muna roƙon ku da ku taya mu da addu'a, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da aka ɗaura mana. Tabbatar mana da cikakken nasara da dukkan al'amuran. Na gode a madadin sauran abokan aiki. Muna godiya ga Excellency, kuma muna maka fatan alheri kai ma a naka aikin da aka ɗora maka na gudanar da yakin zaɓe na arewa maso yamman Najeriya. Za mu taimaka maka ainun mu tabbatar da cewa jihar Zamfara ta zo na ɗaya a cikin wannan jihohi bakwai, domin shi ne ke wanda za ka ce na gyara gidana, kuma ina son ku gyara naku da abin da za a yi. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.